Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin na wannan lokaci za a ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya ce mutumin da ya kai hari da wata mota a New Orleans ya nuna cewa ya aikata haka ne sakamakon sha'awa da aƙidar ƙungiyar IS. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce Falasɗinawa 10 aka kashe a hare-haren Isra'ila a Almawasi. A Najeriya, babban jam'iyyar adawa ta PDP ta yi fatali da alƙawura da kuma nasarorin da shugaba Donald wato da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ambato a jawabinsa na sabuwar shekara.
Da aka ce ana buki gidan sukare, ya ce to ya gani a ƙasa. Ba amma mamaki ba ne in shugaban ƙasa ya wannan maganganu domin kawai sanar da 'yan Najeriya, ba dai ya daɗa masu ba, don duk abin da ya haɗi kowa ya sani cewa ba za a ce ƙarya ba ne, amma ba gaskiya ba ne.
Kwamitin tsaro da samar da bayanan sirri a Majalisar Wakilan Najeriya kuma ya buƙaci haɗin kan al'ummar ƙasar wajen yaƙi da kawo ƙarshen matsalolin tsaro nan kurkusa.
Dole ne a haɗa kai, wannan haɗin kai shi yake nuna cewar za a samu zaman lafiya. Dole ne mu tabbatar cewa an samu tsaron nan. An gaji, bai kamata ma a ba da wata hujja ba in a ganina ne kawai a gama ta ta ƙare, shine kawai abin da muka sa gaba.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kafin mu je ga rahotanni ga labaran ya. Shugaba Biden ya ce mutumin da ya kai hari da mota a jiya Laraba a New Orleans ya aikata haka ne sakamakon sha'awa da aƙida irin ta mayaƙan IS da burin aikata kisa. Ya ce na umarci Anthony Janar ɗina da shugaban FBI da sauran hukumomin tsaro su kaddamar da bincike mai zurfi. Mutane 15 suka mutu lokacin da mutumin da ya kasance tsohon sojan Amurka, Shamsuddin Jabbar, ya danna kai cikin mutane da motar da yake tukawa a inda mutane ke bukukuwa sabon shekara. Sama da mutane 30 suka jikata a harin. 'Yan sanda sun harbe Jabbar nan take, sai dai hukumar bincike ta FBI ta ce bata yarda cewa shi kaɗai gaban kansa wajen kai wannan hari ba. Shugaba Biden na Amurkan ya ce jami'ai na bincike domin fahimtar ko akwai alaƙa tsakanin harin New Orleans da bindigar da wata mota ƙirar Tesla ta yi a wajen hotel ɗin Donald Trump da ke Las Vegas. Mutum guda da ke cikin motar ya mutu, sannan mutane bakwai da ke harabar otel ɗin duk sun samu raunuka. Shugaban 'yan sanda a Las Vegas, Kevin McMahill, ya nuna hotunan da ke nuna yadda motar ta yi bindiga.
The police say smoke started coming from the electric
Wakilin BBC ya ce ɗan sandan ya ce hayaki ne ya soma fitowa daga motar ta lantarki kafin daga bisani ta yi bindiga. Sai dai ya ce kansa ya kulle da tarin tambayoyi ganin cewa an yi amfani da motar kamfanin Elon Musk wato Tesla wajen kai wannan hari a hotel ɗin Trump. Mahukunta a India na ƙoƙarin kwashe tan sama da 300 na shara ta guba daga kamfanin batir na Union Carbide da ke Bhopal, inda aka samu wani mummunan haɗari da ya kasance mafi muni da aka taɓa samu a wata masana'anta a duniya a Disamban 1984.
A convoy of trucks under tight security
Wakilin BBC ya ce ayar motoci da rakiyar 'yan sanda na ɗauke da ƙasar da ta gurɓata daga gubar da sauran dagwalon masana'antar da sinadarai a wasu mazubai na musamman. Kusan mutane 300 suka mutu a lokacin da gas ta riƙa tsiyaya daga masana'antar, sannan akwai dubbai da kuma suka mutu daga baya saboda shakar gubar. To kuna shan waɗannan labarai kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce ko sun wato Falasɗinawa 10 aka kashe a hare-haren Isra'ila a sansanin Almawasi da ke kudancin yankin. Mutanen da aka kashe sun ƙunshi mata da yara da ke matsuguni a tantunan da 'yan gudun hijira ke rayuwa a Almawasi. Isra'ila dai bata ce komai akan harin ba kawo yanzu. Sai dai kafin wannan lokaci ta umarci mazaunin ko mazauna Jabaliya da ke arewacin Gaza su fice daga yankin. 'Yan sanda a Koriya ta Kudu sun ce sun kai samami a filin jirgin saman Muan da kuma ofishin kamfanin jirgi na Jeju Air da ke birnin Seoul yayin da suke ci gaba da bincike kan hadarin jirgin kamfanin a makon da ya gabata. Mutane 179 ne suka rasa rayukansu bayan jirgin ya yi hadari a filin jirgin sama na Muan da ke kudancin ƙasar a ranar Lahadi. Har yanzu dai an gagara fahimtar musabbabin haɗarin, kuma masu bincike na ƙoƙarin gano ko tsuntsaye ne ko kuma yanayi ne ya haifar da haɗarin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kamar yadda aka ji cikin labaran duniya, wani harin sama da Isra'ila ta kai a wani sansanin 'yan gudun hijira a kudancin Gaza ya kashe Falasɗinawa akalla 10 kamar yadda hukumomin lafiya suka bayyana. Kafofin yankin sun ce shugaban 'yan sanda na Hamas da wasu manyan jami'an 'yan sanda biyu na daga cikin waɗanda aka kashe, to amma zuwa yanzu hukumar sojin Isra'ila bata ce komai ba dangane da harin. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Yolande Knell.
An ga hotunan bidiyo a shafukan intanet da ke nuna gawarwakin yara da aka ce na daga cikin waɗanda harin na Isra'ila ya kashe a yankin na Gaza na Almawasi. Rundunar sojin Isra'ila ta ayyana wannan ɗan ziri na bakin gabar teku a matsayin na 'yan gudun hijira, to amma ko a baya ma ta taɓa kai hari wajen bisa zargin mayaƙan Hamas na ɓuya cikin 'yan gudun hijirar. Yanayin tsananin hunturu da ake ciki a yanzu ya ƙara ta'azzara halin rayuwa a sansanin na wucin gadi. Ko a jiya ma sojojin na Isra'ila sun kai wasu miyagun hare-hare ta sama a wajen birnin Gaza a Jabaliya da ke can arewa da kuma wasu hare-haren a Al-Bureij a tsakiyar Gaza, inda sojan suka ce daga can ne aka harba wasu makaman roka zuwa kudancin Isra'ila a ranar sabuwar shekarar nan.
An gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Yolande Knell. To idan muka je Najeriya, babban jam'iyyar hamayya ta PDP a ƙasar ta mayar da martani game da sabbin alƙawuran da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi a jawabinsa na sabon shekara ga al'ummar ƙasar. Shugaban ya bayyana tsare-tsaren da za su rage tsadar farashin abinci da samar da tsaro da dai sauransu, tare da zayyana wasu abubuwan da ya ce ci gaba ne ga gwamnatinsa. A hirarsa da Zubairu Ahmad, Sanata Umar Tsauri, tsohon sakatare na ƙasa kuma jigo a jam'iyyar ta PDP, ya ce kalaman shugaban Najeriya ba komai ba ne face karkatar da hankalin 'yan ƙasa.
Abinda shugaban ƙasa ya karanta, abinda muke ɗauka mu an rubuta mashi turanci, ya karanta turancin shi. Kuma babu shakka ya karanta shi yadda ya kamata ya karanta shi. Amma gaskiyar magana da aka ce ana buki gidan sukare, ya ce to ya gani a ƙasa. Duk abubuwan da ya faɗi, gaskiyar magana ba a takarda ya kamata a faɗe su ba, a mugan su zahiri ne. Babu dokar da ba mu da ita a Najeriya, amma kuma ba a bin dokai. Ba amma mamaki ba ne in shugaban ƙasa ya wannan maganganu domin kawai sanar da 'yan Najeriya, ba dai ya daɗa musu ba, don duk abin da ya faɗi kowa ya sani cewa ba za a ce ƙarya ba ne, amma ba gaskiya ba ne. Misali yanzu in an ce mana fetur ya ragu ko mai ya ragu, ya ragu.
Wato kayi magana game da shi farashin mai wanda yana daga cikin abubuwan da ya tabo a jawabin nasa. A baka ganin a baya-bayan nan an samu raguwa daga kusan ₦1,000 zuwa ₦900 da wani abu, wannan shi ma ba wata nasara ce da za a iya ambatawa ba?
Mun waye gari dola tana ₦1,700 ta dawo 1,600, cewa ke an samu nasara. Amma wace nasara aka samu? Bayan lokacin da Buhari ya mulki muna sayan dala ₦80. Wannan ci gaba ne wannan. Mu a wurin mu abin da muka ɗauka kamar da shi maka turanci ne aka rubuta kuma ya rubutu kuma ya karantu.
Wasu za su ce kamar adawa ce kuke nuna saboda a baya kuna sahun gaba wajen ambata cewa ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta gyara wasu matatun mai da take da su. Gashi yanzu kwanan nan an gyara matatan Warri, wanda ma yana daga cikin abubuwan da shi shugaban ƙasa ke ganin ya kamata a ce kusan duka 'yan Najeriya sun tinƙaho da wannan nasara.
Sati 3 da suka wuce aka ce an gyara matatan man Port Harcourt. Kuma kwana 2 aka ce bata sake collapsing. Wace magana ce muke yi? An gyara matata, me nuka gani sabo? Saboda mu a wurin mu ba magana ba ce ta an ta dan gyara matata, amma dan arewa wanda yake mu daga nan wajen mu ya za ya san abun ya yi amfani? Ba gaskiya ba ne. Amma kamar yadda ce maka, ba a cewa shugaban kasa na ƙarya, sai dai mu ce abun da ya faɗi ba gaskiya ba ne.
To akwai kuma alƙawurra da shi shugaba Tinubu yi na ganin cewa ya rage farashin kaya a Najeriya, musamman kayan abinci, daga kashi 34.6 zuwa kashi 15 cikin 100.
Wannan shi ne.
Shin wannan a ganin ku ba wani abin ayaba ba ne?
Tun lokacin Buhari ake mutane alkawarin cewa za a sauka musu rayuwa, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. A kullum abun karuwa yake. Ma dama ba a maido tallafin man fetur ba, duk abun da aka gaya maka labari ake. Idan kuɗin mai suka karu, wani abu ya ƙara kuɗi. Wanda ke noma masara a gonar shi zai ce ma mai ya ƙara kuɗi, naira dala ta ƙara kuɗi, saboda haka shi ma ya ƙara kuɗi. Mun ta ƙoƙari kullum abin da muke faɗi cewa Najeriya akwai dokoki iri-iri. Ba dokar ba Najeriya. A riƙa bin dokoki, a tabbatar cewa duk abin da ake yi bisa ƙa'ida za a yi shi, bisa doka za a yi shi. In ka ɗauki misali yanzu a bill da aka yi National Assembly na haraji, a bi doka.
A tabbatar cewa doka aka bi tabbatar da shi.
Wannan kudirin doka da kake magana a kansa, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a jawabinsa ya taɓa wani abu mai kama da haka, inda yake kira ga 'yan ƙasa da su bashi cikakken haɗin kai, su kawar da kai ga wasu matakan 'yan siyasa da masu nuna bambancin addini da ƙabilanci. Baka ganin kamar ku bashi lokaci ku jira ku ga abin da shi wannan kudirin dokar zai yi kafin ku zo kuna adawa da shi?
Baya buƙatar haɗin kan 'yan Najeriya ko rashin haɗin kansu, domin mun san cewa Akpabio ya haɗe wa mutane duk abin da shugaban ƙasa ya kawo ya wuce. In har da gaske ne a yi shi, kowa a kira shi ya zo ya faɗa abin da ya sani game da wannan da abin da fahimta illar da ke akwai gani, amma an zo da niyyar dama sai ya wuce.
Sanata Umar Tsauri kenan, tsohon sakataren jam'iyyar PDP kuma jigo a jam'iyyar. Kuna shan waɗannan rahotannin ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
A jiya Laraba ne aka buɗe kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo a wasu gasar Turai, wadda za a hada-hadar mako 4 da za ta baiwa ƙungiyoyin damar ƙara ƙarfinsu. An amince a sayi ɗan wasa ko kuma a karɓa aro idan an cimma yarjejeniya, sai idan an kammala kakar bana ne za a sake wata hada-hadar kafin fara kakar baɗi. Tsohon ɗan wasan Togo, Scotland da Everton Pat Nevin ya ce ba lalle ba ne don kayi bajinta a fannin taka leda a tarihi kai abin a zo a gani da zarar ka karɓi aikin horar da ƙwallon ƙafa. Nevin ya faɗa haka ne bayan da Wayne Rooney da Plymouth mai buga Championship suka raba gari bayan da take kasan teburi. Rooney mai shekara 39, tsohon kyaftin ɗin tawagar Ingila da Manchester United, ya yi nasara huɗu aka doke shi wasa 13 a wasa 23 a Championship, wanda ya karɓi aikin a cikin watan Mayun 2024. Ita kuwa Stoke City ta naɗa tsohon kocin Coventry Mark Robins a matakin sabon wanda zai horar da ita kan yarjejeniyar kaka uku da rabi. Cikin watan Oktoba ƙungiyar ta sallami Robins bayan shekara 7, yanzu ta sake ɗaukar shi. Zai fara da fuskantar Plymouth a Championship ranar Asabar. A ƙwallon tennis kuwa, Katie Boulter ta doke 'yar Australia Olivia Gadecki da cin 6-2 da 6-1, inda Birtaniya ta kai wasan kwata final a Sydney. Kenan Birtaniya ita ce ta ɗaya a rukuni na shida bayan doke mai masaukin baki. Ranar Talata Birtaniya ta yi nasarar caskara Argentina 2-1 a wasan farko. Novak Djokovic da Nick Kyrgios sun sha kashi a wasan 'yan bibi a zagaye na biyu a ƙwallon tennis a Brisbane International. Sun yi rashin nasara 6-2 da 3 da 6 da 10 ta 8 a hannun Nicolas Mekis da kuma Michael Venus. A ƙwallon kwando kuwa, LeBron James ya zama ɗan wasan NBA na farko da ya fara tun daga matashi har zuwa shekara 40 a tarihi. Ya kafa wannan bajintar a wasan da Los Angeles Lakers ta yi rashin nasara a hannun Cleveland Cavaliers da maki 122 da 110. James, wanda ya fara buga gasar ƙwallon kwandon Amurka ta NBA mai shekara 13 a 2003, ya cika shekara 40 ranar 30 ga watan Disamban bara, har yanzu ana gumurzu kuma da shi. Daga ƙarshen shirin, shugaban hukumar da ke gudanar da Commonwealth Games Chris Jenkins ya ce ya amince da shawarar birane suke haɗakar karɓar bakuncin wasannin. Mahukuntar gasar na shirin gudanar da bikin shekara 100 da fara gasar Commonwealth a 2030, amma har yanzu suna ta neman birnin da zai karɓi bakuncin gasar. Birnin Glasgow ne ya bugi ƙirji ya shirya wasannin 2026 bayan da na birnin Victoria na Australia ya janye. Kafin nan birnin Birmingham ne ya gudanar da na 2022 bayan da na Durban na Afirka ta Kudu ya ci karo da matsin tattalin arziki da ta kai gasar ta gagari gudanarwa.
Madalla, a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin labarin wasanni. Kuma akwai labarinmu da ke cewa wanda ya kai harin New Orleans na da alaƙa da IS a cewar Biden kenan. Akwai mecece makomar sansanonin sojin Rasha a Syria da kuma tauraron Kannywood bakwai da suka yi tashi a shekara ta 2024. Akwai daga bakin mai ita da ma dai sauran ƙarin labarai duk kuna iya samun su a shafin namu na bbchausa.com. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 7 saura minti 17 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin an ji ma'aikatan lafiya a Gaza na cewa Falasɗinawa 10 aka kashe a hare-haren Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira na Almawasi.
Kwamitin tsaro da samar da bayanan sirri a Majalisar Wakilan Najeriya ya ce ana samun ci gaba a yaƙi da matsalolin tsaro, kuma nan ba da jimawa ba 'yan ƙasar za su ci moriyar matakan da gwamnati ke ɗauka. Shugaban kwamitin, Honorable Satomi Ahmad daga jihar Borno, ya ce tabbas 'yan Najeriya sun fuskanci manyan ƙalubale ta fuskar tsaro daga yankin na Borno har zuwa sauran yankuna na ƙasar. Amma dai nan ba da jimawa ba komai zai kasance tarihi, musamman idan 'yan ƙasar suka ci gaba da baiwa gwamnati haɗin kai. Ga dai tattaunawarsu da Abdu Halilu.
Lamarin tsaro dai a jihar Borno, cikin ikon Allah, kwazo da gwamnati take yi da jami'an tsaronmu, an samu ci gaba in aka duba yanayi na baya. Manomanmu sun fita sun yi noma, kasuwa da harkokin more rayuwa sun ɗan inganta, duk da dai bata kai na da ba. An ci gaba sosai, gwamnati ta yi tsayin daka ta ga cewa ta kawo ƙarshen wannan rashin tsaro da ta addabe mu shekaru 13 da ɗan ɗauraya. To amma har yanzu akwai abubuwa da ya kamata a yi, wanda kuma muna duk ƙoƙari da yunkuri muga cewar mun samu zaman lafiya ma al'ummarmu. Mun bi ta kowane irin hanya mu tabbatar cewa jihar Borno ta fi kowane jiha a matsayin tsaro, yadda yanzu cikin Maiduguri da Jere da Kewaya wanda akwai tsaro, alhamdulillah, rayuwa tana nan tana ci gaba, duk da dai akwai tsananin rayuwa na yanayi da aka samu.
Kamar wani irin matakai ne aka ɗauka har aka zo a wannan matsaya da ake game da samun sauƙi da kake ce an yi a jihar Borno kan tsaro?
An ɗauki matakai kala-kala, wasu na sirri, wasu na zahiri, amma duk abin da aka ɗauki mataki za mu kai shi ne ga Allah subhanahu wata'ala, tauhidinmu akan cewar shi ya kawo ya addabi al'ummarmu da masifan nan, kuma shi zai yaye mana. In ka duba, an samu tsarurruka da yawa na sojoji wanda an yi yaki kala-kala na Operation Zaman Lafiya, Operation Lafiya Dole, Operation Haɗin Kai wanda ake ciki da dai sauransu na matakin soja. Kuma an samu mataki wanda gwamnan jihar Borno a lokacin nan, wato vice president na yanzu, ya inkuro da irin tsari na Civilian JTF, wanda su Civilian JTF ɗin nan da kuma mafarauta cikin ikon Allah suka haɗu muka samu sauƙi. Kuma mai girma gwamnan jihar Borno na yanzu ya ci gaba da wannan tsarin, wanda har aka zo ga wasu su tuba su ma bar abin da suka yi saboda irin kira da jajircewan da gwamna ya yi da tausayi. Har a yanzu kuma ƙofa a buɗe take a wannan gwamnati na President Bola Ahmad Tinubu da aka zo a ga cewar an ci gaba da wannan abu, wato wadda a turanci ana kiran shi non-kinetic, yadda za a daina wannan yaki ba tare da bata ƙarfin soji ba. Wannan tana kawo nasara sosai, kuma an samo nasarori sosai. Mu kuma a matsayinmu wadda muke zartar da dokoki, mun ba da taimako ta hanyar mai magana da mutane, mai magana da jami'an tsaro, mai magana da jami'an leken asiri da sauransu, a tabbatar cewar an inganta harkan tsaro. Sojojin ma sun fito da Operation Safe Corridor nasu, mutane ma sun fito da Community Watch, wanda aka haɗu aka yi kira ga wayannan 'yan ƙungiya na Jama'atu Ahlis Sunnatu Lidda Awat wal Jihad, wato wanda aka sani da Boko Haram, da kuma wanda suke tafkin Chadi na ISWAP, cewar su ajiye makamansu su zo a yi zaman lafiya.
Akwai wasu mazamna wannan jiha ta Borno wanda suke kuka suna cewa har yanzu abin nan su suna ganin kamar da saurar na aka ba.
Addu'an da ake yi da wannan dama da muke hira da kai ma ai na kira duk wanda zai ji ya ga cewar ya ga Allah, ya ga al'ummar da suke shan wahala, ya ga yanayin da talakawa suka shiga, su yi haƙuri su daina yin wannan abun. Gwamnati a shirye take ta karɓe su. Kuma shi ba addinin da ya yadda ka zalunci dan uwanka. Mutane su ci gaba da addu'a da yardan Allah subhanahu wataala, ba wanda dai zai gaya maka jiya tafi yau. So tunda kullum ana samun wannan saukin, su yi imani ga Allah, su ga yadda al'ummar mu suke ciki, wadda da yana da kasuwancinsa da jarinsa yau ya koma shi ma yana jiran a bashi abinci ne, sai ya je tsantsanin 'yan gudun hijira ya yi zama kafin ya samu abinci. Wadda yake kauye a zamansa na Najeriya, ko a haka ka bar shi, noma da yake yi ya ci ma ai wahala ne. So wannan mutanen kuma su ake cuta, su aka hana zama, kamata a tausayawa, saboda mu muna cikin su ne, mun san yanayin rayuwa wanda suke ciki. Kuma arewa nan ba abin da za ta ba mu Zaman lafiya idan dai ba noma ta bunkasa, abinci ya yalwanta, kuma tsaro ta samu. In ba haka ba, ban yi tsammanin cewar za a samu wannan ci gaba na food security da ake magana ba.
Me yasa hau zuwa yanzu aka gaza shawo kan wannan yaƙi na Boko Haram a jihar Borno baki ɗaya?
A wannan ayin ka duba sabon abu ne, ita Boko Haram gabaki ɗaya gorillawa ne, kuma a da wadda suke cikin jami'an tsaro da wanda kuma suke da ruwa da saki a cikin gwamnati ba su ma fahimci yadda abin take tafiya ba. Amma bisa ga yadda aka ɗau tsarin yanzu, ba ta hanyar bindiga ba, akwai yadda sojojin yanzu kuma su da kansu sun ma amince da yanzu suna karɓan mutanen nan. Kuma abu ne wanda ya faru, wasu sabon abu ne suka zo mana wanda ba a kasanmu ba mu santa ba, wasu a sunan jihadi. In ka duba ta wani ɓangare kuma mutane ba su ma fahimci yadda abin yake ba. Amma ina gaya maka tsarin da yanzu aka ɗauka na wannan gwamnati da kuma yunkuri da ta yi ta kowane hanya ta ga ta dakatar da wannan abin, ina tabbatarwa al'umma cewa tsaro za a tsame ta a Najeriya. Kuma insha Allahu ba wadda zai iya ce maka ko ba ma Boko Haram ba, ko bandit ne ko kidnapper ne, a ce maka jiya tafi yau. Duk wanda ya faɗa haka akwai san rai a ciki. Mu da muke cikin gwamnati da kuma al'ummanmu, mu san cewa dukkanmu za mu mutu kuma mu je wajen Allah zai tambaye mu. Hakkin gwamnati ne ta tabbatar da tsaro kuma ta kare dukiya da al'umma. Wannan ita ce rantsuwa da muka yi. Dole ne mu yi tsayin daka mu tabbatar cewar mun zamna mu ya mu a tsakaninmu, mun duba cewar abin da ake yi a baya ɗin nan me ta haifar mana, ta samu sauƙi ko bata samu sauƙi ba, to mu ga cewar insha Allahu an fito a cikin wannan kunci da ake ciki.
Yanzu wane sabon tsinkaye aka yi game da lalubo sabbin hanyoyi na samar da tsaro da zaman lafiya game da wannan lamari?
Ina tabbatar maka cewa shirin da gwamnati take yi kan tsaro ba abu ne wanda mun so mu fita mu faɗa ba, amma insha Allahu muna aiki kuma tukuru da mu da duk wani wanda yana da ruwa da saki a cikin wannan harkan tsaro ta kasa. Dole ne fa a yanzu ya kamata mu yi wa al'umman nan aiki, mu tabbatar cewa an samu zaman lafiya, ba jihar Borno kaɗai ba, faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Ina tabbatar maka ana yin abubuwa da yawa ba irin na baya ba. Gwamnatin da ta shuɗe, duk da dai muna gwamnatinmu ne, a ce cewar ba ma so mu yi baki, amma insha Allahu za ku ga canji, Najeriya za ta ga canji a harkan tsaro nan ba da dadewa ba, za ka ga canji wadda ake buƙata insha Allahu.
Ana iya cewa ƙoƙarin da gwamnati ta yi a baya da wanda take yi yanzu ya kai a auna shi da cewa an yi shi yadda za a yi a murƙushe wannan rikice-rikice, ko kana ganin ya kamata a ce an yi wani abu daban?
Ai abu daban ɗin ake yi, shi yasa aka samu wannan zaman lafiya. Yau in ka tuka mota daga Kano za ka tafi Maiduguri ba tare da komai ya faru ba insha Allah. Haka zalika hanyar Abuja zuwa Kaduna ba za ka ce haka suke ba. Amma akwai wasu yankuna musamman Northwest wanda ta kama da Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina. Ka duba wayannan wajajen ana yi, amma na sabbin dole ne gwamnati yadda na san abin da ake yi, particularly mai bawa shugaban kasa a harkan tsaro Malam Nuhu Ribadu, abubuwa da yawa yana faruwa da yana jagoranta a tabbatar cewa an samu zaman lafiya a kasan nan. Ba abu ne wanda za mu ce mu fito mu faɗa ba, ko sabon daraktan SS, abubuwa da yawa wadda na sani ake yi, ba wasu abin za mu fito mu faɗa ba ne, amma mutane su taya kasan da addu'a. Addu'a insha Allahu nan ba da dadewa ba za a ga ingantaccen tsaro a kasan nan da za ta ba wa al'ummu. Fatan mu kenan, ki sai dai ba su ɗauki shawaran da za mu ba su ba, amma in mutukar za su ɗauki shawara yanda muka fara ɗin nan, ba abin da zai sa ba za a samu nasara wadda ake nema na zaman lafiya a kasan Najeriya ba gabaki ɗaya.
Duk da ka ce akwai wasu abubuwa da ba ka san ka faɗa, kamar nan akwai wani wa'adi wanda wannan gwamnati ta sa a gabanta za a samu zaman lafiya a jihar Borno da faɗin Najeriya, musamman arewa baki ɗaya?
Ai in ka ji saƙon shugaban kasa lokacin da ya ɗauki hafshin sojoji na farko kenan, ai ya ba su wa'adi kuma ya ce su yi reporting, kuma suna wannan report din. In ka duba kasafin kuɗi yadda aka kasafa musu kuɗaɗe wadda za a yi wannan yaki da ta'addanci da duk wata irin rashin tsaro na kasa, ba abu ne wanda za ka yi tsammanin cewa ba za ta ƙare ba.
Amma an sha ba da wa'adi a ce kan wa'adi kaza lamarin tsaro zai inganta fiye da yadda aka sani ko kuma za ya ƙare baki ɗaya, kuma sai wa'adin ya zo Ya wuce sai a ga babu wani abu takamaimai kamar yadda aka ambata ya wakana. Me ke kawo haka?
Ba a wannan gwamnatin ba, wannan gwamnatin tun da ta hau bata ba da ba'adi ba akan harkan tsaro. Ba ma dai surutu ne yadda ake surutu da baki, mu kawai ana ganin tsaron ta faru ne. Shi yasa yanzu kai da kanka muna zamne a Disamba, ni da kai yanzu muna wannan hiran a BBC. Haka zalika na gaya maka yanayin nan da lokaci kaɗan gwamnati tana aiki tukuru ta tabbatar cewa mun shawo kan wannan matsaloli da suka addabi ƙasanmu.
Lamarin tsaro ba a jihar Borno ba kawai wannan abu ya kamari, in aka diba a yankin arewa da akwai shi. Kuna gani nan ba da lokaci ba matsalolin da ke da kwai na tsaro za a yi shawo kansu a yankin arewa?
Insha Allahu, me zai hana? Ai shi yasa na gaya maka in ka duba fa duk wanda yana da hannu mai faɗa aji mu 'yan arewa ne. In a wannan lokacin ba mu gama wannan abin ba, ina ganin ba wani lokaci da zai fi wannan mu gama ta. So saboda in ka duba ministan tsaro dan arewa ne, mai ba shugaban kasa shawara akan harkan tsaro dan arewa ne, ni da kaina dan arewa ne, counterpart dina na Senate dan arewa ne. So saboda haka babu lokacin da ya kamata mu haɗa kanmu ga cewa wannan abin an barta. Kuma niyansa yana da kyau, shi yasa ya tabbatar cewar mu yi wa kanmu magani. Dole ne a haɗa kai, wannan haɗin kai shi yake nuna cewar za a samu zaman lafiya. Dole ne mu tabbatar cewa an samu tsaron nan. An gaji, bai kamata ma a ba da wata hujja ba in a gani na ne kawai a gama ta ta kare, shine kawai abin da muka sa gaba.
Amma wasu za shekarun ga 10 da aka yi ana fuskantar matsalolin tsaro a arewa, duk 'yan arewa ne suka jagoranci wannan makamai da kake gai. Akwai wani abu da suka kasa yi ai?
Sun yi iya gwargwadon ƙarfin su, bana so na kama sunan mutane, amma kowa da irin tsarinsa. Tsarin da wannan gwamnatin ta ɗauka daban take da na baya. Na gaya maka surutun ne ba ma so mu yi, result ne na gutsura ma wasu alamomi da kuma misalai wadda ka gani. So saboda haka ba na shakka, da ina da shakka akan abin da yanzu yake faruwa da kuma na gaya maka. Inda gwamnati tana da kuskure a yanzu da harkan tsaron tana faruwa da mun yi magana. Amma ina tabbatar maka abin da take kasa yanzu da shirin da ake yi, insha Allahu wannan abin za ta zama tarihi nan ba da dadewa ba.
Wani abu da ya addabi jihar Borno a bana bana shine magana ambaliya. Yaya kuka ji da wannan ambaliya da ta faru a jihar Borno?
Wannan masifa ce. In ka duba yadda Boko Haram ta addabi jihar Borno, aka zo kasuwa ta ƙone, aka zo yau ambaliya ta faru. Sai Allah subhanahu wata'ala shi ya ajiye wa al'ummansa. Kuma a matsayinmu na musulmi ko Kirista mun san kaddara, in Allah ya kaddara abu zai faru za ta faru, ba wanda zai canza shi. Al'ummarmu kuma sun yi haƙuri, sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya haƙuri alheri na kusa ba da dadewa ba. So abin da ya faru a jihar Borno ba na fata ya faru ko a ina a duniya. Mutanenmu sun rasa komai, an rasa rayuka, an rasa dukiya wadda ba wadda ya isa ya gaya maka ga adadin abin da aka rasa. Amma al'ummarmu sun sha wahala. Shi yasa a lokacin muka yi kiraye-kiraye cewa kowaye kowaye ya taimaka wa al'umma da kuma danginsa da kuma al'umma mai wadda suke kowane jiha, kowane faɗin duniya. Kuma alhamdulillahi mun gode wa mutane, mutane sun ɗauke mu yan uwa, babu musulmi babu krista. President ya bar ma abin da yake yi ya zo wajen, vice president ya zo a ranar, gwamnoni duka sun zo, sarakuna sun zo. To alhamdulillahi mun gade ƙauna ta yan uwantaka a Najeriya wadda ba mu taɓa tsammanin irin ta ba.
Yaya lamarin taimako ya kasance a lokacin da wannan itila'i ya faru a jihar Borno?
Kowa ya yi taimako iya gwargwadon karfinsa, a matsayin taimakon abinci ne, taimakon kayan sawa ne, taimakon kayan magunguna. Kuma shi shugaban kasa ma ya tura kaya kuma ya yi taimako. A yanzu haka da nake magana, gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya saka kwamiti wadda za ta kula da harkar nan, ta tantance wadda suka yi tilayen nan ya addabe su bisa ga a yanayi yanayi da lamari lamari, wato category category. Kuma na yi imani wannan kwamiti tana aiki, insha Allahu za su yi adalci wa al'umma.
Shugaban kwamitin tsaro da samar da bayanan sirri a Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Satomi Ahmad kenan. To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Haka zalika kuna iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta a koda yaushe domin kallon labaran bidiyo da ma dai sauran hotunan da muke wallafawa. Ina muku tuni cewa a shafin namu akwai mecece makomar sansanonin soji a Siriya. Akwai daga bakin mai ita tare da Maryam Usman, sai tauraron Kannywood bakwai da suka yi tashi a shekara ta 2024.
Akwai babu abin da ƙudurin dokar haraji za ta ƙara wa jama'a sai talauci, in ji gwamnatin Kano. Da kuma wanda ya kai harin New Orleans na da alaƙa da IS, in ji shugaban ƙasar Amurka kenan Joe Biden. Akwai dai labaran wasanni da dama a shafin namu, sai a je a duba. To da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda Muhammad Annur Muhammad ya tsara mana, sai Rabi'u Suleiman da ya sa ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba, musamman a shafinmu na bbchausa.com. A huta lafiya.